Zuwa UG Channel TV. Kamar kullum, yau ma muna gabatar muku da karatun Kamsuna Darsan Fil Akhlaq tare da Sidi Uzair Badamasi. A sha kallo lafiya. Ku je ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura UG Channel TV. Mun gode. Akramakallah. Bismillah.
Ɗan adam yana kammaluwa ne da riyada ta musiba. An san riyada? Ba ana fita riyada ko mutum ya fita ya yi ɗan fofoti ne ko ƙwallo ko wani abu. To duk da haka, duk wannan abin da kake, wannan jiki ne kake ginawa. Shi kuma riyadar Allah shine ya jefo maka musiba, ita ce a matsayin fita fofoti. To ɗan adam a wajen Allah bai ci kayan da Allah yake so sai yana jarabarsa da riyada ta masa'ibi, musibobi. In wannan ta wuce, wannan ta zo, in wannan ta wuce, wannan ta zo, ba a barin sa haka. Asabi'u na bakwai, an ya tadhakkara, sannan shi wannan ya tsaya ya tuna cewa anna hadhihi musiba, ita wannan musiba fa ka cukar ɗinta ma, in ya tsaya ya dube ta, inna ma atathu min Allah, ai daga Allah take zuwa. Lan yusibana illa ma kataba Allah lana. Ka kan ma abin yana zuwa ne daga Allah, ka gani ko? Kuma Allah ta'ala allazi huwa ahabbul mawjudati ilaihi, daga Allah take. Allah nan da inda gaske yake shine ahabbul mawjudati, shine mafi soyuwar samammu a wajensa, shine mafi soyuwar samammu a wajensa. Idan wani abu ya zama daga wanda ka fi so, ranar na mana misali da ya budurwa, to ko da ma ba da shi yake, shi matashi dole da ya budurwa nan ita ce, tunda a yanzu sai tan zuciyarsa duk tana ɓangaren ya budurwa ko. To in abu ya zama daga wanda ka fi so, ko a cikin yan matan ma, ta kama wannan, ta kama maka jollof da kifi, wannan ta kama maka wace ce wacce ka fi so, sai ta kama kwaɗan rama, sai ka ji ka fi son kwaɗan rama. Duk wa'yancin ba za ka damu da, amma kwaɗan rama nan wannan ba jin my love ce ta kawo, yana ci yana jin daɗi saboda ita ce ta kawo masa, ita kuma ya fi so. To haka masibobi suke a wajen mumini, suna zuwa masa ne daga wanda ya fi so. In dai mumini ne, duk da wannan budurwa ta kake ji ana faɗa, in mumini ne ana iya raba shi da ita saboda Allah. Amma in ka ji mutum an ce wance ce, Allah ya kiyaye, sai dai in ka bar shi'a ce, shi'a shi da ita aka yi ban ita ma na bata, to kaga an gama, ya samu matsala. Amma aka ce to ake matsalar ka shi'an nan, ya ce oke, lallai ko ni cikakken ɗan shi'a ne tabbas, kuma kun yi gaskiya. Wani ma in ya zo ma sai ya bayani, ce to ni fa kaza ne tun farko ma, kan ma a je wai a ce na ko munafunci ko kaza kaza. To kaga wannan ya zo da gaskiya ko? To amma wanda za a ce masa wai sai dai in ka bar me, ya ce sai dai in ka bar shi, a ce kai ka san shi akwa in ban musulunci ba kenan, musulunci ba ka cuka shi a ce musulunci shi ba na ce muku shi a ce musulunci ba, amma musulunci mataki ne na zama shi a ai. Ko baka lura ba, sai kai musu bayani irin da aka yi mana suratul hujurat ƙarshe ko.
Malam, kamar a area nan yana hawa mumbari sosai, ana gayyata sa wurin maulidai, yana faɗan shi a yana komai da komai. Amma ya ce yana son yarinya, suka ce ɗan shi a sai ce ba ɗan shi, sai da aka tara mutanen unguwa ya rantso cewa shi ba ɗan shi a ba ne, aka ba shi auren yarinya.
To ka gani, to kaga wannan ba mumini ba ne kenan gaskiya. Amma mumini ahabbul mawjudati ilaihi huwa Allah, mafi soyuwa duk wani mawjudat a wajensa shine Allah subhanahu wataala. Na san akwai wani da yake magana, shi ma yana gomawa wani maki ne, yana magana ko duk wani komai dai na ku Fatima, annabi ma ne ma kuke yanzu ku daina san sai ya ce ni ai ba annabi ba, Allah ma kansa ya dai ya haƙuri, ya san na zan sai da Fatima a ga. To kaga wannan ai daban. Allah ma ce sai ta yarda zai yarda, in ta yi fishi ya yi fishi, to sai koma tushen da kaga ko ba da ba yawwa. To kaga a ina masu cewa yan shaye-shaye yan iska ne, amma in yi ma wata magana
sai ka ji akwai hankali.
Ka gani yanzu wannan gashi dai amma ke ma yi an ce masa ku yan shaye nan ma Fatima ma ne ma ku fita ta ga annabi ya ce ai ni Ba annabi ko Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi sai dai ya kuri ya san na bazan sai ya ba.
Ya sani magana ba aka yi ba ma an bincika.
Amma yi To shi ne. To amma wannan za mu iya cewa ba Allah ya fifita ba? Fifita Allah ne, tunda ya ce ita wannan
Ita wannan
wani abu ne na daban. In ta fusata ya fusata, in ta yarda ya yarda. In ka samu Fatima ka samu Allah, in ka rasa Fatima ka rasa To wannan shine abin nan.
Allah.
Kaga shi wancan dan ba ma mace dan ƙwaya ko dan me ba wani dan mubi ko dan gata, yawa dan gata. To shine to yake cewa haka yake.
Zalika allazi.
Zalika ko yawa alladhi la yuridu suwa khairuhu wa salahu, wanda bai masa tsammanin komai da ya gare shi in ba alheri ba da kuma maslaharsa. Ya san cewa Allah ba zai ma abin da ba alheri ba, ya san Allah ba zai ma abin da ba maslaha ba ne a rayuwarsa. An lura? Kamar yanzu jagoran mu dan Allah muke bin sa zuwa ga Allah. To imani na hakika ka yarda cewa alheri kake sa kake da yaƙinin samu a wajen jagora. Salah na rayuwa shine kake da yaƙini za ka samu daga jagora. La ghairu. In ku ka kawo wani wannan cewa karfa, to karfa. An lura? Yanzu aka ce mutum karfa ne. Na'am? To da ka kira karfa ɗin nan to karfa. Karfa sai ne mana kaza, to ka haɗu da karfa. Kai ma ka zama karfa. Yawwa, za ka zama, kaga da ka zama karfa sai ka zama karfan kafa. Ko ga har nan karfa ne kuma ya zama karfan kafa. Kai wannan karfan kafa ya damu mutane ne gwarawa kenan ko? To mu kiyaye kanmu da irin waɗannan abubuwan. Don mu tsokali Allah. Athaminu haka ne? Na takwas, an yattatabi ko wa yatafahas, ya bibi ya binciki, haka ne? Bibiya da tafahusi da tabahusi da bahasi da fahsi duk kusan abubuwa ne iri ɗaya. An lura? Ya bibiya kuma ya bincike fi ahwalil muqarrabina, halayya ta mutanen ƙwarai, ma'ana yanda suka rayu, ahwal kenan, wa bala'ihim, da irin bala'o'in da Allah ya jarabe su da su, wa sabruhum alaihi, da kuma haƙurin da suka yi na bala'in da Allah ya musu. In muka ɗauki duk wasu bayan Allah da Allah ya jarraba, in mun ƙure ka kalli Imam Husaini, sai ka kalli kuma irin haƙurin da yi na karɓar wannan jaraba da Allah ya masa. In mun dawo sama sai mu ɗauki kamar ko Annabi Yunus ne ko Annabi Ayuba, mai shiga wanda ya zama ya kuturce ya yi kurajen nan, Annabi Ayuba. Ka gani ko komai rashin lafiya sai da kowa ya guje shi, har hatta daga ya'ya da sun mutu, ga daga shi sai 'yan matarsa, matan ma kuma ta kai, amma sai da ya kai gejin tsutsa ta kama harshen sa za ta fara ci ya kasa zikiri, sannan ya ce da Allah to nan fa ta taɓo inda ba wai a bashi sauƙi ba, a'a a shiga tsakanina da ita da harshen nan. To sannan Allah ya gaya wa mala'iku ya ce to kun ce yawan ibadarsa ne Allah yana yawan zuga shi, ya zuga ce to ya za ba zai bauta ma ba, kama kaza kama kaza kama kaza. Ya ce wannan ɗaya ce to bari ku gani, ya ka sauka da bala'i zundum, sai ga ƙara zunduma cikin Allah wajen godiyar Allah. Bala'i yana ci gaba yana ci gaba, amma bala'in daidai inda zai taɓa wannan na Allah ne, Allah ya tanada wa wannan wajen. Amma har yanzu yana kula da ariyar Allah. Duk area ne da ce a shiga, amma banda ta Allah. Ana zuwa area Allah ya ce to ban yadda ba.
An ba Allah ya.
To sai Allah ya ce kun gani ko? Sai ka ce gaskiya wannan in yi wannan ce lalle wannan bai da hankali. Ko ai ka za ka suke cewa in an ga mutum ya manne abu ya ce za lalle wannan bai da hankali. Wani ne yawa gaya wani mutum babba ne ya mara su, ya ce duk zagin Malam Turo da nake a garin nan ban iya zagin sa a gaban Malam Uzairu. Shi mutumin ya ce wallahi in na ga Malam Uzairu dole sai dai in magana ƙwarai akan Malam Turo. Ya ce masa kai ai saboda yana bala'in san Malam Turo, sai wani ya ce kai rabin imaninsa ne, ce rabin imaninsa ce ka amma da ya hauka. Yana ga wani misali shi na da in yi ga abu sai ya ce maka eh in ka zarfa ya ce maka ya hauka. To ka su an jin dai kwanta musu annabi ne diya narke ya zama tsutsa ma an guje shi, amma ana taɓa area Allah ya ce a bai dana wannan ba.
To Allah ya ce kun gani ku? To kaga shine nace sai ƙarshen ta sai ta lalle wannan. Ko sai su faɗa abin da suke so su faɗa. To wannan kenan. Ina jin yau ma karatun ba zai haɗu ba. Dole mu ƙara raba ko tunda in muka bar bayanin ai ƙasa. Ai ƙasan eh. To shine sai yake cewa wa bala'ihim, da bala'o'in da suka samu, shine da kawo misalin Imam Husaini da kuma Annabi Ayyuba, wa sabrihim, da kuma haƙurin da suka yi alaihi, akan me alaihi bala'i kenan. Ka gani ko? Ila an tahsila an indahu ragabatu sabari, ta inda har sai kaga kai ma ka sami ragaba ta wannan haƙuri din, cewa in ya dubi irin wannan sai ya horar ya tilasta kansa ya ce kai bari dai shi ma duk abin in ya same shi ya haƙuri, ko me ya zaɓa ya ce wannan abin ina da dama in bari ko kan in bari, to na bari, ina da dama in rama ko kan in rama, na fasa ba zan rama ba, kaza ka daidai da wannan abubuwan da aka yi. Yanzu ba sai da yake cewa azalimai ko kun ci bashi ko kuma sai mun rama, kuma suka firgita har suke rama aka wannan kalmar ta sai. To in ya ga rama kuma zai iya cewa to shikenan an fasa rama.
Gaskiya.
Ai ta sai mun rama ko za mu rama.
Ƙwarai kuwa.
To in ya ga rama kuma zai ce an fasa rama.
Gaskiya.
Ko yanzu ba a rama ba?
A rama ƙwarai kuwa zai yi.
Yanzu da sai da Buhari wa wani rama?
Buhari.
Ba mu rama ba? Ka gani ko? To shine to sai ke cewa an tasila inda hukum ragabatu sabari wasu idadun nafsi, da yi wa kai tattali. Tattalin shine ka san in ka haƙura ɗin akwai abin da za ka samu a wajen wanda ya umarce ka kai haƙurin. To wannan shine ƙarshen babu. Yanzu matani ne za mu saukan Allah ya kai mu sati na sama ko? Akwai ragowa? Ai na kaman ƙasa yake. Ko? To mu ƙarsa. Wa alam, ku sani annal murada min as-sabri. Yawwa haka ne, ku sani abin nufi ga haƙuri huwa ma zakartuhu laka, shine abin da na ambata maka. Huwa ma zakartuhu laka, shine abin da ni na ambata maka fi bidayati hadhal mawdu'i, a farkon wannan mawdu'i. Mu koma farkon to mu ga me ya gaya mana. A koma me ya gaya mana. Asabru huwa sakinatu wa adamul ittirabi inda balaya wal masaibi, shine saburu. An lura? To shine ya ce mana wa alam, ka sani wa annal murad ihtiraqul qalbi, amma ƙwanƙonan zuciya, jin zafin rai, wan sikabu dumu'i, da kwararar hawaye. Ka san idan mutum wani bala'i ya auka masa zai ji a ransa ba daɗi ko? Wan sikabu dumu'i, da kwararar hawaye. Yanzu muna jin daɗi da aka kashe Imam Husaini? Ba ma muna zub da hawaye ba? Manzon Allah ba ya yi kuka ba? Kuma ya ji zafi a ransa? Ga sai idan zahara halin da aka gaya mana har a filin kiyama shine farkon abin da za ta fara gabatarwa gaba ga Allah madaukakin sarki. Wannan ya kora haƙurinta? Bai kora haƙuri ba. To shine shi ma yake nufi mana. Yace a cikin haƙuri wancan shine abin nufi, amma ihtiraqul qalbi, ƙonuwar zuciya, jin zafin rai, wan sikabud dumu'i, da kwararar da hawaye, fa innahu minal muqtadiyatil bashariyyati lil abdi. Wannan mutuntaka ce, wannan mutuntaka ce, yawwa mutuntaka ce, dan adantaka ne, ka gani ko? Wa annahu la yakhrijul abda, ba zai fidda mutum ba min haddi sabri. Dan ta yi kuka ba za ka ce ba ta da haƙuri ba, sai da salamu alaiha ake gwada mana. Kuma sun zo ne zaman su koyar da mutum in yi abu. Yanzu mun muka kuka, muka tuna da waƙiyan gyalle su muka kuka, a wani ya la gabara ba an kashe sayyidina Husaini ba, wa kai ka taɓa gani yayi kaza ko yawwa da sauran wasu abubuwa na daban. Ba manzo Allah ya rasu ba, waye kuka? Jagororinku ne ba su yi kuka ba, suka yi ta munna, suna hawa kuka, suna bukukuwa ko yawwa. Amma masu kuka sun yi kuka. Shine ya istimrari har aka gina sai da Zahra Baitul Huzn, ita ce uwanmu. To saboda haka duk wani bala'in ya faru mu ku ba mu mai kukan mu, yawwa kuka ku yi. Ka gani ko? To shine sai yake cewa falmaridu, ga wani misalin zai kare mana shi. Zaka ga mara lafiya ragamu ridahu bil hijamati wal fasdi waddawa. Mara lafiya ragamu duda kamar wajen turmuza hanci, mana duk da ya yadda da hijama ƙaho, Wal fasli, da wannan shashawa ko balli-balli ko ƙahon amfuli da na ce ana yi na sanyi, wadda wa da magani mai ɗaci, zai haƙura ya karɓa ya sha ba daɗi. Ya ce lakin nahu, amma shi ya ta'athar bil alam, duk da ya yarda ɗin, amma za ka ga yana cin magani yana ɓata da in zai sha. Ba an hana mu kwansa da rai fuska da haɗa gidan sama da ƙasa da a abu mara daɗi? To amma ana shan magani, in kai haka baka da lada. To wannan duk misali ne yake ba mai ce duk irin wannan zai iya faruwa, ko waƙiya ta zo a harbin mutum, ko ana masa ɗinki, kaga yana kwansare yana ƙyabin nan, amma kuma a ransa yana jin daɗi a ransa. Akwai wani bawan Allah yake ba mu labarin lokacin da Shahida Fatima za ta shahada, ya ce a gabansu abin da ya ba su mamaki, jininta da aka harbe shi ne take in ta ebo ta haka ta ce, "Allah ka gani, saboda Imam Hussein ya gaya mu." Ka lura, ciwo ne, amma mutum zai yi alfahari da shi. To da kwansarewar da waye, Allah ka gani, saboda Allah yau na samu abin da ya taba jikina, na gode Allah, kaza kaza da sauransu. To wannan daban da kwansarewar ba a yadda ba. An lura, ita kwansarewar ba a yadda ba daban, kwansarewar kuma yanayi na jiki na ɗan adamtaka kuma dama shine hakikanin ibadar kan ruhin ya fita. To wannan kuma har wala ita ma daban. To wannan shine ƙarshen a wannan matani na shi wannan babi. Saboda haka sharhi da kuma mahallin shahidi sai Allah ya kai mu sati na gaba. Ina dai ta bada haƙuri, lokacin mu yana ƙara tsawo, wani lokacin muna shiga muna cin iyaka, amma dai a mana abuwa da Allah, saboda karatun ne wani lokacin dole sai an abu wannan. Salli ala Muhammad wa ali Muhammadin wa ajil faraja. To insha Allah.
Domin samun karatuttukan Sidi Uzairu Badamasi da sauran shirye-shiryenmu, ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa a UG Channel TV.